Amma wannan matsalolin da ke taso ma ƙasar nan, ga matsalar tsaro, ga matsalar rashi, to abu ne wanda idan ba a ɗauki matakai masu mahimmanci ba, to zai jawo mana matsalar da ba mu iya hidda kanmu cikinta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Security report ma da muke samu, wanda ni ma ina cikin wanda suke tunanin suna son su kai mu hari, Allah na tare da mu kuma zai kare mu. Suna gayya daga jihohi. Da security report ma da muke samu, wanda ni ma ina cikin wanda suke tunanin suna son su kai mu hari, duk muna samun wa'annan abubuwa, amma ni wannan duk bai dame ni ba, ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba ga abin da muke. Insha Allah, Allah na tare da mu kuma zai kare mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya tara mu, mu yi bayani akan abubuwan da ke damun al'ummarmu. Shi yasa muka tara duk mai ruwa da tsaki a wannan hidimai domin mu ƙaru da shawara ta abin da muke ganin yana damun al'umma, kuma muke ganin ya kamata a ɗauki mataki na gaggawa domin yin maganin shi, kada abin ya zo ya cinye mu baki ɗayanmu. Kowa yana sane da irin halin da ake ciki a yanzu na tsadar abubuwa da ake a kasuwanninmu. Abinci ya yi tsada, kullum ƙaruwa yake, wanda yake making ɗin shi difficult ga talaka ya iya sayan abincin, wanda idan ba mu yi sannu ba, yunwa za ta shiga cikin al'umma. Bayan yunwa ta shiga cikin al'umma kuma, ya jawo mana tashin hankali da rashin zaman lafiya a ƙasarmu. Mun ga abin da ke faruwa a wasu jihohi. An yi tarzoma a Niger State, an fara a Kano. To mu ba ta zo gare mu ba, amma ya kamata mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka domin mu yi maganin irin wannan al'amuran da ke tasowa. A bisa ga ɗan ƙalilan jawabi ko bayani da na nema nake samu, an nuna mana akwai hanyoyi da dama da suke jawo mana wannan matsala. Na farko, ana fitar da abincin nan zuwa ƙasar Nijar, zuwa Mali, zuwa Libya da manyan motoci, saboda kuɗinmu sun faɗi, kuɗinsu na da daraja. Suna zuwa da kuɗi kaɗan su ɗauki abinci da yawa su tafi da shi, wanda ake kaiwa ƙasashe da dama. Mun samu labarin akwai kuma mutane da yawa da ke hiddo kuɗaɗe daga gidajensu, musamman yanzu da dala ta faɗi da naira ta faɗi, suna hiddo naira suna sayan hatsi da ita, ana ajewa domin su ƙara samun riba, su mitigating matsalar da ke akwai tsakanin dala da naira na kuɗaɗen da ke aji. Muna da labarin kasuwanni ana zuwa ana yin tireloli tireloli na hatsin nan everyday. Shi ya sanya hatsin nan ke ta ƙara tsada kullum. Yau ana cikin kaka, amma masara ana son a saye ta 60,000. Ƙaramin albashi a ƙasar nan 30,000 ne. To ina mai iyali 10 ko 30 da yake da albashin 30,000, tiya nawa zai saya ta masara, banda sauran abubuwan da zai saya na cefane da na rashin lafiya da na makaranta da na cefane? Wannan matsala ce ba ƙarama ba, wadda duk wani mai hali a ƙasar nan ba abu ne da zai folding hannun shi ya sa idanu ba, domin tana iya cinye kowa. Mutanen nan radda suka waiga suka ga ba su da abinci, duk wanda ke da hatsi ko riga mai haske shi za su farmawa kuma su ɗebe. Wannan abun sai mun riƙa tunani mai nisa a kan shi. In ba mu yi ba, duka abun zai shahi kowa. Kada wani ya ga shi ba cikin abun yake ba, ya yi tunanin wannan abun ba zai kai wurin shi ba. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Bayan kuma wata matsalar da gare mu ta tsaro, wadda dama ta addabi mutane dare da rana, ana ƙoƙari baki abin da ake iya, sun fito da sabon salo wanda yanzu yawancin duk informants ɗin da ke ba su bayani babu su a garuruwan. To sai dai su hito su yi kan mai uwa da wabi, su ɗebi mutane talakawa da ba su ma iya cin abinci su tafi da su, domin kawai su nuna cewa abubuwan da ake hidi an samu nasara ga tsaro ƙarya ce. Wannan shine abin da suka fito suna yi, suna gayya daga jihohi da security report ma da muke samu, wanda ni ma ina cikin wanda suke tunanin suna son su kai mu hari. Duk muna samun wa'annan abubuwa, amma ni wannan duk bai dame ni ba, ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba ga abin da muke. Insha Allah, Allah na tare da mu kuma zai kare mu. Amma wannan matsalolin da ke taso ma ƙasar nan, ga matsalar tsaro, ga matsalar rashi, to abu ne wanda idan ba a ɗauki matakai masu mahimmanci ba, to zai jawo mana matsalar da ba mu iya hidda kanmu cikinta. Sannan kuma dai mu gargaɗi mutane sauko shi magana tsaron, yana da kyau a ƙara gargaɗin mutane da sarakuna da malamai akan cewa mutane su riƙa organizing kansu suna kare kansu, domin garuruwan da duk suke yin organizing kansu suna kare kansu, mutanen ba su shiga garuruwan nan. Amma garuruwan da ke da rauni su suke, tunda kuma mu a gwamnati shirye muke, duk local community ɗin da ya yi organizing kanshi yana son a ba shi tallafi daga gwamnati na abin da za a don akwai waɗanda suke zuwa ma mu horar da su, mu ba su kayan aiki su tafi su yi wannan aikin a wurarensu. To ina ga yana da mahimmanci ƙwarai a ba da ƙarfi akan wannan. Sannan wannan ita kuma matsalai ta abincin nan da masu sayan shi suna ɓoyewa da masu sayan shi suna fitar da shi, ina son in saurari shawarwari. Shi ya sa muka haɗu. Idan baki ya haɗu baki ɗayanmu, sai mu fita mu yi magana a matsayin dukkan mutanen da ke da ruwa da tsaki a jihar Katsina sun aminta da tsarin da za a ɗauka, wanda nake ganin an aminta da wannan, a yi task force wanda zai kawo ƙarshen wannan matsalar, kuma mu saurari shawarwari daga al'umma, mu san wace matsaya za mu ɗauka kuma wane hukunci ya kamata a yi a matsayinmu na gwamnati. Mu kuma mu tabbatar da an yi implementing ɗin duk yarjejeniyar da muka yi a nan, domin ganin cewa mutane sun samu sa'ida akan abin da yake damunsu. Wannan a taƙaice shine jawabin da nake so in yi ma al'umma, kuma muna son mu saurari jawabai da shawarwari daga manyan ƙasa domin mu ji matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka. So da wannan ina kira ga 'yan jarida su fita su ba mu wuri mu ci gaba da sha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.